Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yau muna ranar 12 kenan ko ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1447, ya kama kuma ranar 1 ko ranar 1 ga watan 2 shekara ta dubu Sha'ban ne, ne ne a Sha'ban ne, Sha'ban ne, muna Sha'ban. Wani azumi saura sati, saura dama suke sati 3, sati 2 ne da yan kwanaki. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka azurta mu da tsawon rayuwa zuwa wannan lokaci. Kuma shine wato 1 kenan ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala, ganin yadda azumi ya tunkaro, za mu karanta wannan littafi na Ahkamus Siyam fi shahar Ramadan, ma'ana hukunce-hukuncen azumi wanda ya shafi na watan Ramadan, wallafa na Ustaz Malam Abubakar Amin Al'anshawi. Insha Allah ta'ala za mu fara, kuma muna fata mu gama shi cikin takaitattun darussa da izinin Ubangiji, saboda muna fata kuma mu karanta a tawzi na Imam Bashir wanda ya ƙunshi hukunce-hukuncen qiyamul laili, ganin cewa ga Ramadan tana tunkarowa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya buɗe zukatanmu mu fahimci abubuwan da ke cikin wannan littafai. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah, abin da muke karantawa kai mana arziki ya zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga abin da malai ya ce, al-muqaddima. Innal hamdalillah, lalle godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon sa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafaransa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharorin kawunan mu, wa min sayyiati a'malina, da kuma munanan ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda isa kuma ya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda kuma Allah ya batar da shi ba wanda isa ya shirya ainihin shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah, shi kadai ke bashi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Amma badu, bayan haka, fa hadha kitabun, wannan wani littafi ne, mukhtasarun, wanda yake abin takaitawa, ma'ana takaitaccen littafi, fi masailin wa ahkamin, a cikin waɗansu mas'aloli da kuma waɗansu hukunce-hukunce ta ta'allaqu bisiyam, wanda suke da alaka da azumi, fi shahari Ramadan, a watan Ramadan. Jama'atuhu, na tara wannan littafi tafsiratan lil amma, dan ya zama ilimi wato ainihin ga ainihin wato ga magarin mutane, wa tazkiratan lil khassa, dan kuma ya zama tunatarwa ga ainihin keɓantattu, wato malamai kenan. Wa aristu fihi, na kuɗi a cikin wannan littafi, na yi kuɗi a cikin wannan littafi, an azkura ma sahha bihi dalil, na ambaci abin da dalili ya inganta wajen tabbatuwansa, wa tarajjaha inda ahli tahqiq, sannan kuma ya samu rinjaye a wurin malamai masu tahqiqi, masu bin diddigin mas'aloli. Wa awrattu kull mas'alatin, kuma na kawo kowace mas'ala ta unwani ƙarƙashin wata alama, na sa wasu alamomi nambobi kenan, li yasbura al-wuqufu alaiha, domin a samu saukin tsayuwa akan ta, in za a tsaya to ga wurin tsayawa, fi mazannatiha, wato a wuraren, wato a inuwan kowanne na sa namba da in ana buƙatar tsayawa to ga gaba nan, ga namban da ya kamata a tsaya. Kama aurattu masail kitab, kamar yadda kuma na kawo mas'alolin littafin, bi arqamin mutasalsila, da ainihin nambobi waɗanda suke a jere da juna, shine Arqam bi arqamin mutasalsila, nambobi waɗanda suke jere da juna. Taysiran lil mutaba'a, wannan kuma dan ya zama mai sauƙi wajen bibiya, mana duk wanda zai bibiyi littafin ya duk wannan nambobin, ka za mu tashi namba ta kaza ne, za mu tashi darasi na kaza namba na kaza, za mu tashi darasi na kaza namba na kaza. Ina fata an gane. Kuma ma sai mu ce yanzu wannan shine darasin mu na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya kara ma malam lafiya, ko kuma Allah ba mu ikon yin aiki da abin da muke karanta. Wasammaituhu, sai na ambaci wannan littafi da suna Ahkamus Siyami fi shahri Ramadana, wato hukunce hukuncen azumi wanda ya shafi watan Ramadan. Fallahu arju, Allah nake fata, wa as'alu, kuma shi nake roko, an yaktuba lahu alqabula, ya rubuta ma wannan littafi karɓa.
Ma'ana ya kaddara wa wannan littafi ya samu karbuwa a wurin mutane. Wa an yanfa'ani bihi, ina roƙon Allah ya amfanar da ni da wannan littafi, walil muslimina, da sauran musulmai baki ɗaya, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Innahu waliyyu zalika, lalle Allah shine majibincin haka, wal qadiru alaihi, kuma shine mai iko akan haka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Abubakar ibn bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Rajab, ya rubuta shi wata Rajab kenan, ya sa nan ba shekara 1146, shekara guda kenan, wanda kuma farko. As-siyamu fi lugha, azumi a lugha, idan aka ce azumi a wajen wato malaman lugha, huwa mutlaqul kaffi aw al-imsak, shine kai tsaye abin da ya zama an kame ko an riƙe. An gane? Sai a ce wannan yayi azumi, ya kame ko kuma ya riƙe. Haka yake a wurin su. Wa fi shar'i, amma fa a wurin malaman shari'a, idan an ce azumi, huwa al-kaffu wal imsaku, shine kamewa da dakatarwa, anil akali wa shurbi, daga ci da sha, wa shawatul farji, da kuma sha'awan farji, min tulu'il fajr sadiq, tun daga fitowar alfijir na gaskiya, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana, taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan shi ake ce ma azumi. Al-imsaku anil akli wa shurbi wa shahawatil farji min tulu'il fajr sadiq ila gurubi shamsi taqarruban ila Allah ta'ala. Wa qila, an ce as-sawmu, abin da ake ce mai azumi, ibaratun an imsakin maksus, wato wani abu ne, wani abun lura ne, an imsakin maksus, daga wani kamewa wanda take keɓantacciya, fi waqtin maksus, a wani lokaci keɓantacce, ala wajhin maksus, a wata fuska keɓantacciya. Wannan shine ma'anar azumi, ma'ana kamewa ne a wani lokaci keɓantacce. Wani lokaci, wani ne lokacin keɓantacce? Shine watan Ramadan. An gani? Ala wajihin maksus, wata fuska kenan, shine fuska ce ta neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan da mutum zai wayi gari ya shiga cikin sha'anin rayuwarsa ta duniya, bai ci ba bai sha ba har rana ta fada, sannan ya zo ya ci abinci ya sha, ya yi azumi ko bai azumi ba? Na'am, a lugha ya yi azumi a lugha, amma a shari'a fa da ya azumi ba shari'a. An gane ko? Domin me? Domin ba da niyyar azumi yayi ba. Da ya yi hakan da niyyar azumi, shikenan ya yi azumi. Kamar mutumin da ya zo ya zauna a lola ne, ni na zo na niyya zan yi alola, kai kuma ka zo kana wanke jiki, sai na wanke hannu, kai ma sai ka wanke hannu. Amma ni lokacin da na wanke hannu me nake yi? Alola. Kai kuma da ka wanke hannu me kake yi? Wanke jiki. Haka nan na kuskure baki, kai ma ka kuskure baki. Na shaƙa ruwa, kai ma ka shaƙa ruwa. Na wanke fuska, kai ma ka wanke fuska. Na wanke hannaye, kai ma ka wanke hannaye. Na shafa kai, ka shafa kai. Na wanke kafafuna, kai ma ka wanke kafafunka. Idan muka tashi, ni ne ne, kai ne kai. To haka nan mutumin da ya zama ya wayi gari bai ci ba bai sha ba saboda wani sha'ani na rayuwar duniya, ko saboda tashin hankali, ko saboda firgici, ko saboda wata damuwa, har ko saboda tsaban murna, bai iya cin abinci ba har sai da rana ta fada. Idan rana ta fada, ya yi azumi kenan? Bai yi azumi ba. Amma da a ce mutum ya yi niyyar azumi, da haka bai ce bai sha ba, bai kusanci iyalinsa ba tun daga ɓullowar alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar azumi, ya sai ce ya yi mai shi kuma ya yi azumi. Me ya bambance wannan da wancan? Niyya. An gane da kyau? Shi yasa ita niyya tana da ainihin tasiri ƙwarai da gaske a cikin dukkan ayyukan da musulmi zai yi. Fada'ilu siyam, falalan azumi. Wali siyami fada'ilun kathira, azumi yana da falaloli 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 masu yawa.
Wa qad warada fiha ayatun wa ahadith. Haƙiƙa ayoyi da yawa sun zo sun yi bayani akan falalan azumi, wa ahadith, sannan hadisai ma da yawa sun zo sun yi bayani akan falalan azumi. Yastafidu biha as-sa'im fi hayatihi, mai azumi yana fa'idantuwa da waɗannan fa'idoji na azumi fi hayatihi, a cikin rayuwarsa, wa ba'da mamatihi, kai har bayan mutuwansa mai azumi sai ya fa'idantu da fa'idan azuminsa. Wa minha, daga cikin fa'idojin, awwalan, na farko, annahu dariqul imani wat taqwa. Lalle shi azumi hanya ce da ake gane imanin mutum da kuma tsoron Allah shi. Ma'ana hanya ce da ke tabbatar ma da mai yin sa imani da tsoron Allah. Ina fata mun gane da kyau. Domin kaga in babu imani ba taqwa, zaka iya zuwa maka shiga daki ka sha ruwanka ka koshi ka wuri kana hamma, oh, azumin ne akwai wuya, ko ba haka ba? Ba wanda zai ce ba azumi kake ba, dan ba wanda ya san abin da kai a daki. To amma tsoron Allah da ƙarfin imani da cewa wannan sakamakon aikin kana nema ne a wurin Allah, kuma kana da garanti Allah zai baka, ina fata an gane da kyau, sai yasa sai ka daure yunwan ma sai ka ji ba ta damun ka, kishirwan ma sai ka ji baya damun ka, saboda in ka tuna da sakamakon da Allah zai baka na wannan ibada ta azumi. Saboda haka shi azumi hanya ce ta imani da taqwa. Ko da Allah shi ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, kaga bace imani ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku yi takawa, domin ku samu tsoron Allah. An gane ko? Kaga takawa ta zo, ga imani ga taqwa. Saboda haka shi azumi hanya ce ta imani da tsoron Allah. Thaniyan, falala ta biyu na azumi, annahu yahbisu nafsa an shahawat. Lalle yana daure, yana kare zuciya daga abubuwan sha'awa. Misali, yanzu wanda yake azumi ya kai misalin la'asar haka, ta an yi la'asar ya fito, akwai wani abin da yake sha'awa kuma in ba abinci ba? Ko matanka da kusa da kai kana sha'awanta? Eh, ba matanka ba ce? Ko ta yi wanka, ta ci kwalliya, ta sha hoda, ta sha ya jan baki da garal, a ga yau ita ba ta ɗi ba mai zubi, kana sai kana buƙatar shi. An gane da kyau. Da Allah ki tashi baro da ki tashi, ki tashi, kin cika fitina. Saboda a lokacin sha'awar ma bata. To shi azumi na taimakawa wajen karya sha'awa. An gane da kyau. Saboda haka duk mutumin da yake azumi, to za a same shi da wato ainihin maganar sha'awa tare da shi babu. Saboda haka a salisan, na uku, annahu junnatun yustajannu biha minan nar, yustajannu bihi minan nar. Sannan kuma shi azumi junna ne, ma'ana kariya ne, yustajannu bihi minan nar, wanda ana neman kariya da shi daga azabar wuta. Ana neman kariya da shi daga me? Daga azabar wuta. Yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Rabi'an, na huɗu, annahu kafaratun lizunubi, lalle shi azumi kafara ne na zunubai, wal ma'asi, da saban Allah. Ma'ana zunubi da saban Allah, idan mutum yana azumi Allah na kankare mai saboda falala na wannan azumi. Khamisan, abu na biyar, annahu shafi'un li alihi yawm al-qiyama, lalle shi azumi mai ceto ne ga masu shi ran tashin kiyama. Ma'ana zai ceci waɗanda suke yin shi a ran tashin kiyama. A nasoshin hadisai kuma sun nuna haka. Sadisan, na shida, anna li alihi baban khassa fil janna, lalle masu azumi suna da wata ƙofa keɓantacciya a gidan aljanna. Suna da wata ƙofa keɓantacciya a gidan aljanna, su kaɗai ne nasu ne, su kaɗai masu yawaita azumin nafila. Yuqalu laha Rayyan, ana ce mata Rayyan. An gani? Annabi ya ce fa iza dakalu, idan suka riga suka gama shiga kuma, uku kaza kullu wannan ƙofa ba mai sake shiga, su kaɗai suke shiga. Sabi'an, na bakwai, anna khulufa fammi sa'imi, lalle warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, shine mafi tsarki, mafi daɗi a wurin Allah, min miski, sama da ƙanshin turare. Ma'ana wannan bacin da zaka ji bakin mutum na tashi, musamman in lasar ta yi ko ta ba da baya, an gane da kyau, akwai wani yanayi mara daɗi da ke tasowa daga cikin ɗan adam. An gane ko? Ko wani lokacin kai kanka zaka rinka jin shi a jikin ka ma.
Ya da mare brush kuma.
Allah ya kyauta. To wannan abin da kake gani, Allah ya fi son wannan sama da ƙanshin turare. Allah ya sa kuna tare da ni. Saminin, na takwas, anna li alihi farhataini, lalle ga mai azumi yana da farin ciki guda biyu.
Farhatun inda fitrihi, yana da farin ciki lokacin da zai aje azumi. Ai ku duba murnan da ake yi lokacin aje azumi, ana ta farin ciki, ana murnan Allah ya taimaka mun kammala lafiya, ko ba haka ba? To wannan farin ciki na farko kenan. Wa farhatun inda liqa'illahi ta'ala, sannan akwai farin cikin sa na biyu lokacin gamuwarsa da Allah madaukakin sarki, domin yana tabbacin cewa Allah zai ba shi sakamakon abin da yayi na wannan azumi. Allah ya sa mu dace. Tasi'an, na tara, anna lis-sa'imi yuwaffa ajruhu bighairi hisabi, lalle mai azumi za a cika masa sakamakon sa ba tare da hisabi ba. Ma'ana kowane aiki idan an zo ba da ladan shi ana lissafawa, amma shi ladan mai azumi ba a lissafawa, kan fata kawai ake ana ɗubgawa. Ina fata an gane da kyau. Amin amin. Dannawa kawai za a dinga yi ba lissafi. To mai azumi haka yake samun wannan falala. Ashiran, na 10, annahu yubaidu sahibuhu anin nar, lalle shi azumi yana nesanta mai yin shi daga azabar wuta. Allah ya sa mun dace. Fawaidu siyam, fa'idojin azumi. Mun ji falaloji can ko? Sai kuma fa'idoji na mai azumi, na azumi. Wasiyamu lahu fawaidun kathira, azumi yana da fa'idoji masu yawa. Azumi yana da fa'idoji masu yawa. Wa hikamun adida, sannan yana da hikimomi da yasa Allah ya shar'anta shi, su ma hikimomi ne masu yawa. Ta'udu ala sa'imi, amma gaba ɗayansu suna dawowa kan mai azumin ne, suna dawowa kan mai azumin ne. A bil manfa'ati wal maslaha fil hayati wa ba'da al mawat, ta hanyar amfanin kansa da kuma maslahar rayuwarsa a duniya, wa ba'da al mamat, haka nan ma da amfanin da zai samu bayan mutuwa. Kenan duk fa'idojin gaba ɗayansu suna dawowa kan shi mai azumin ne. Wa minha, daga cikin su, awwalan, na farko, annahu yu'arrifu sahibuhu bi ni'amillahi alaihi fid dunya, lalle azumi na tunatarwa ko yana sanar da mai yinsa da ni'iman da Allah madaukakin sarki ya masa a duniya. Li'anna ni'ima majhula, domin mafi yawa ni'ima ana jahilcinta. Shi yasa wani shi in ba kuɗi yake da shi ba, ba jin cewa Allah mai ni'ima. Har ma zaka ji na cewa in ya waye gari bai da ko sisi, ya shiga gida ba kuɗin cefane, ya zo ya buga ya buga, ya ga ba kuɗin cefane, ya zo ya ga ina cin naman kaza, sai ce to shi Allah mai mun, to ni Allah mai mun. Ya ga mutum sai ka tafi, to shi Allah mai mishi. Ya manta akwai ni'imomi da Allah ya mishi jingim, wanda kwata kwata ma baya kallon su a ni'ima, balle ya gode ma Allah, balle Allah ya kara masa. Ina fata an gane da kyau. Yanzu haka wanda kake gani shi zai cin naman kazan nan, to wataƙila kuma shi an mai dokan cin jan nama. Ko ba haka ba ne ba? An ce mai sai zai rinka cin naman kaji, to kai ko ba maka doka ba. Shi ni ya ce shi yana da kuɗin, yana buƙatar cin jin nama, an ce mai ban da shi. Wani lokaci ma a lokacin da kake ganin shi cin wannan naman kazan, a daidai lokacin ma kila an gaya mai naman kazan ma kar ya ci da yawa.
Ƙorafin ma da yake yi yawa.
Na?
Ƙorafin da yake ma ne yawa.
Ina fata an gane da kyau. To saboda haka wannan numfashin da kake shaƙa, akwai wanda shi yanzu sai an sami oxygen yake shaƙan numfashi, na kuɗi yake shaƙan iskan shi. Eh, akwai wanda idan ka je wannan irin da kake gani, kai baka kallon shi a matsayin ni'ima, wani yana nan da a ce zai ba da duk abin da ya mallaka ya samu hasken idan da kake gani da shi, shi da ta gyaru ko da bai da fa nan. Wannan ni'ima da kake gani na ji, wani yana nan shi kuma wannan ni'iman ba mushi ba. Da a ce zai ba da dukkan abin da ya mallaka a dawo mai da jinsa, da zai bayar, ko da ko zai waye gari bai da ko da zai waye gari bai da kuɗin cefane, kuma ko da talaucin zai kai zai riƙa ci abinci sau ɗaya zai aure. A wannan kai ni'imar ka fita ka shiga ka fita, shi kaɗai ni'ima ne. Wani na nan a zaune yana son ya tashi ya tafiya ba dama, amma duk wannan mutum sai ya bai kallon sa matsayin ni'ima. To haka yanzu kaga za ka yi ta cin abinci da rana wata 12, ka ci abin da kake so, in kana da hali ka ci abin da kake so. Sai a ce to bari a gwada maka wannan ka gane ni'ima ne, to yi azumin wata ɗaya, wannan abin da zaka ci da rana an hana ka, dan ka gane wannan daman shi ma ka ci ni'ima ne. Ina fata an gane da kyau.
Wani gobe da wannan damar da ci kullum.
Saboda haka ko da dai ba za ka rinka ci kana koshi da ranan ba kafin azumi, to zai sai ya ce to kwata kwata ba a bukatan ka ci da azumi, kwata kwata ba a bukatan ka ci abinci da rana, dan ka gane ashe a samu dama A ci shi ma ni'ima ce. To ni'ima kuma da yawa mutane suna jahilcanta. Wallahi wani fa shi in dai ba ya gafi kowa kuɗi ba ne, har yanzu wallahi ba zai gode ma Allah ba. Kai wani wallahi ko ya zama ba mai kuɗin shi, wallahi ba zai gode ma abin da Allah ya masa na ni'ima ba, saboda galibi ni'ima ana jahilcanta. Kai wannan fa kawai ka zo ka zauna nan ka tashi, ka ga ni ka zo nan ka zauna a cikin mu, ka ji karatu ka tashi ka koma gida, wallahi ni'ima ce. Wallahi wannan nan yanzu bai isa ya zo nan wurin mu zauna cikin mu ba. Wallahi wani ya shi an ya sai make shi, kuma kila ma shi shugaban ƙasar Najeriya, wataƙila ma shi ne gwamnan jihar Kaduna, wataƙila ma shi ne ɗan majalisar tarayya, wataƙila ma shi ne chairman local government, amma ba zai iya takowa daga nan bakin titi ya zo nan ba ya zauna a cikin mu. Don wani wallahi in ya gaishe tana da abin da ya mai sai dai kawai da ƙwace shi. Amma kai ga ka shigo cikin mutane ka zauna lafiya lau, kana jin abin da zai maka amfani, to wannan ma ka sa shi a cikin nema.
Wani talakan nema kuma zai yi complain ma ya tattauna da kai cewa ina so in zo wajen karatu amma na kasa.
Ƙwarai kuwa, gaske ne. Wallahi wani yana nan yana da halin da zai zo da komai, amma da kashi zai ga maka, wallahi ina so in riƙa zuwa wajen karatun nan, amma wallahi na kasa. Kaga shi shedan ya danne shi, ya fi ƙarfin shi, kai kuma Allah ya taimake ka kaka da shi. Duka wannan abubuwa ne na ni'ima da mutum kai ma ta riƙa kallo yana yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Fa iza fuqirat, idan aka rasa wannan ni'iman, urifat, sai a gane ta. Da yawa ni'ima ba a gane ta wallahi sai ta kwaci. Akwai mutanen da akwai lokacin da Allah zai baka lafiya, komai normal, ba ko paracetamol sai kai wata baka sha ba, amma baka tuna cewa Allah ya maka ni'ima ka gode mishi. Amma daga an saukar maka da zazzaɓi kai sati guda baka fito ba, lokacin za gane ashe abin da Allah ya maka na baya, wa kai wata 2 wata 3 lafiyan kalau, ashe wannan ma ba ƙaramin ni'ima bace. Wani yanzu fa zai zo ya cinikin naira miliyan 10, ya zawo nan take kawai ci a bashi account, kyar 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 kat kat kat, ya tura miliyan 10, amma baya jin cewa Allah ya mishi ni'ima. Bai tuna cewa akwai wani fana nan shi yanzu yana neman 500 da zai karya ne bai da shi. Wallahi 500 yake nema ya kai da zai da shi kuma gashi yanzu an yi cinikin miliyan 10 kawai ya tura ta nan take, amma baya tunanin wannan ni'ima ce. Har ma idan ka zo ana tattaunawa a babi na abubuwan da Allah madaukakin sarki ya mai na ni'ima, sai ka ga da zuciya bai ma son a gana ma Allah ya masa wata ni'ima, shi kamar ma babu abin da Allah ya masa. To fa iza fuqidat urifat, ita galibin ni'ima sai an rasa ta sannan ake gane an same ta. Akwai wanda mulki Allah ya bashi, ana girmama shi, in ya zo ana son a gan shi, amma baya ganin Allah ya masa ni'ima sai ran da ya faɗo ƙasa, sai ran da ya yi minti 40 ba wanda ya kira shi a waya ko message ko magana ta WhatsApp. To a lokacin da zai gane cewa kai ashe ma a riƙa yawan kira na ɗin, ashe shi ma dai ni'ima ce. Har mutum zaka ji cewa shi ana damun shi, wallahi ni ana damuna, ni ana damuna, sai ka ce ka na fada ni'ima ce. Wallahi akwai ran da zaka rasa ta, za ka gane Allah ya maka ni'ima ranka yi ai haƙuri da talakawa. Fa ya minhu sawmu, sai azumi ya ɗauki mutum ala shukrillahi ta'ala, akan gode ma ni'imar Allah madaukakin sarki. Fata dumun ni'am, sai ni'iman ta dawwama, wa tazdadu, kuma ta ringa karuwa. Ina fata an gane da kyau. Sai ni'imar ta dawwama ta ringa karuwa, saboda ka'idar Allah, la in shakartum la azidannakum, lalle idan kuka godiya ni kuma zan kara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kuka yi butulci kuma lalle azaba ta mai radadi ne. Allah ya kare mu da butulcewa ni'imar Allah. ثانيا نبي أن يذكر الغني بما يشعر به الفقراء. Azumi kuma na daga cikin fa'idansa ya tunata ma mawadata, ya tunatar da masu kuɗi bima yash'uru bihi al-fuqara, da abin da talakawa suke ji. Shi a wuni sai ya ci abinci so ba iyaka, so lokacin da ya samu, an gane da kyau, zai karya da safe da ti mai kauri da naman kaza, ina fata an gane da kyau. Sannan in ɗan an jima kaɗan za a kawo masa wani ci mai ƙanshi ba madara, wanda shi kawai ƙanshin kawai ya isa wadatar da kai. Ɗan can an jima za a kawo mishi wata shinkafa, rabi shinkafa, rabi nama, rabi waken ɗanyen wake, rabi masaran gwangwani.
Na ta gane da kyau. An gane ko? Allah shi eh wata an gane da kyau. Saboda haka ɗan kaɗan kawai zaka ci, mala hanza, ɗan kaɗan kawai zaka ci, wallahi sai ka wani baka ci abinci ba ka ƙoshi, sai ka kar ka ɗora ba. To duk wannan idan azumi ya zo sai ya ce to shi ma ya dakata, ya ji irin abin da talakawa suke ji. Talaka sai wuri bai ci abinci ba, bai da kuɗi, yana jin yunwa, yana kallon abincin ba dama, zan bai da kuɗin da zai sa ya shiga gida, gidan kuma kila ma bai bayar a gidan ba, kuma buge-buge yake ta yi tun safe ya fito yana neman abin da za a ci ne bai samu ya ci ba. To kuma mawadata, bari ku ji irin abin da talakawa suke ji don ku gane ashe talakawa na cin wuya. Ina fata an gane, ku gane ashe ko Allah ya muku ni'ima da duk abin da kuke so za ku siya, za ku ci a lokacin da kuke so. Allah ya sa mu dace. Al'anna al-ghaniya, domin shi mawadaci, iza zaqa alamal ju'i, idan ya ɗanɗani raɗaɗin yunwa, wal abashi, da raɗaɗi na kishin ruwa, tazakkara man kana haulahu, man kana haluhu kazalika, to sai ya tuna da wanda shi kuma haka yake rayuwa gaba ɗaya. Shi ɗan yunwa na 'yan mintuna kaɗan sai ga ta. To wannan sai ya tuna, to ai akwai wanda shi aka yake rayuwa. Wani wallahi saboda babu so ɗaya ke cin abinci a wuni. Wallahi wani karin safe baya yi sai ƙarfe 12 saboda babu, kuma na dare sai cikin dare a samu a ci. Wani so yake cin abinci a wuni. Wai fa wanda yake da hali mai, wanda yake da dama dama, shi ne wanda zai ci abinci sau uku, ya karya da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, kuma ba wai abin da yake so ya ci ba, abin da ya samu. Amma kai Allah ya hore maka, zaka ci abin da kake so a lokacin da kake so, zaka maganar ka zama da yunwa ba babu. To wannan domin ka gane cewa ashe wanda shi halin shi shikenan zama da yunwa ba ƙaramin haƙuri yake yi ba. To wannan kaga sai babu mawadata su rinka tausayin talakawa, ashe talakawa da cin wuya. Ina fata an gane ki. Wallahi wani fa ka tawaye zai maka, to in ka ce wallahi wani ne ya zo mun dazu yake neman a bashi 1000 ya karya da shi da iyalin shi, sai rinka mamaki, wa to wai yanzu ya za a yi a ce mutum ya waye gari ba da 1000? Ya ma za a haka? To a ce mutum ya waye gari ba shi da 1000, shi yanzu zai mamaki yake wai wani ya waye gari ba shi da ₦1000. Ni kuma na rantse maka da Allah, na san wanda billahi allazi la ilaha illa huwa sai kwana biyu bai samu ₦1000 ba, kuma yana da mata, yana da yaya.
Wala malam, akwai wani a gidan zau, wani gidan zau na ya ce aboki ne yake wallahi ya mai waya yala inda 1000 ki maka a ce an waye gari ba karya wani kuma ga ƙarfe 9 da ta bakwai.
Ai.
Yace wani wani 2,200 ya farauta a ce ta kara mai 1000, tura mai 2000 da aka je an doka jari.
Azumi ba. Saboda haka dan mawadata su ji irin halin da talakawa suke ji na yunwa kullu yawmin, su kowace rana a haka suke. To wannan sai sa masu kuɗin suka taimaka ma talakawa. Fa ta kuzuhur rahma, sai tausayi ya kama su, wa yatafaddalu ala al-faqir lima faddala Allah bihi alaihi. Saboda haka sai dan ba sai dan ya dan san ma talakawa cikin abin da Allah madaukakin sarki ya fifita su akan shi, dan abin da ya ce rage ko abin da ya duba ya gani shi ya ce fa ne yanzu ga kuɗi jingim account, sai dan samu 5,000 ko 10,000 ya baka, ya ce wannan kai ma je kai ce fa ne. Ina fata an gane, ai ba mu san haka kuke ji ba. Fa ya hasulu lahu ajrun azimun inda Allah, kuma wannan abin da zai yi na cire 10,000 ko 20 ya ba mutum ɗaya ko biyu su je su ce fa ne, shi kuma sai ya samu lada mai girma a gurin Allah madaukakin sarki sanadiyan haka. Kaga kowa ya amfana, ko ba haka ba? Shi talaka ya amfana ya samu kuɗin cefane, shi kuma mai kuɗi ya amfana ya samu lada mai yawa. Kun gane da kyau? Wa yujazihi bi jinsi amalihi, sai Allah ya masa sakamako da irin jinsinsa, irin jinsin abin da yayi. Saboda ƙa'idar Allah shine a duk wanda ya tausaya ma bayin Allah, to Allah ya tausaya mai. Kun ji abin da ya ga muku? Inna Allah yarhamu liman yarhamu ibada. Lalle Allah madaukakin sarki yana tausayin wanda ke tausaya ma bayinsa. To mafhumul mukhalafa, Allah baya tausaya ma wanda baya tausayin bayinsa. An gane ko? Saboda haka idan ka zama annabi ma yake cewa man kana fi hajati akihi kana Allah fi hajatihi. Duk wanda ya kasance ya shiga cikin bukatun ɗan uwansa, yana taimakon sa a rayuwarsa dai ya daɗe ya dai biya masa nashi bukatun, to Allah kuma zai shigo kai ya biya maka naka bukatun da kanshi.
Kun gane kuwa? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah madaukakin sarki na taimakon bawa, amma fa idan bawan ya kasance na taimakon dan uwansa. Ashe kaga lokacin da kake taimakon dan uwanka, kaka taba tunanin wai kana taimakon shi, kanka kake taimaka, domin da ka taimake shi da wannan taimakon nashi, da ka tausaya mishi da wannan tausayawan da ka mishi, kai kuma Allah ya tausaya ma. Kuna gane? Allah ya sa mun dace. Rabi'an, na huɗu, annahu tamrinun ala dabt nafsi. Lalle shi azumi wajen jarabawa ne na daure zuciya, wa saitarata alaiha, na kuma salisan ne da salisan, na uku, annahu yu'awwidu sahibu ala sabri. Lalle shi azumi yana koya ma mai shi haƙuri, yana koya mishi ne haƙuri. Ya saba maka da haƙuri, ka saba da shi. Saboda me? Saboda kana kallon abinci da kuɗin ka ba da maka ci. Ga kwai, ga nama, ga shinkafa, ga taliya, ga makaroni, ga madara, ga komai Allah ya baka. Allah ce to ba za ka ci yanzu. Ina ce dai Allah ne baka dukiyar ko ba Allah ba ne baka wannan abincin ka siyo ka zo ka tara? Sai ya ce to ba da baka ci yanzu, kuma kai haƙuri dole, saboda kai neman yardan Allah. Yau haka, gobe haka, jibi haka, da ta ka sai ka kwana 30 da rana kana ji kana kallo, da kuɗinka, abincinka ne, amma Allah ce bai daka shi ba, kuma ka haƙura. Na ba ta gane da kyau.
Iya cin waina 400, ɗan wajen 300.
To amma duk kana da hali, amma tunda Allah ya ce bai buƙata, sai ka haƙuri.
Da shayi da
Wannan sai ya saba maka, sai zama ka saba da haƙuri, ya zama ɗabi'ar ka. Ashe akwai abin da naka ne, amma akwai lokacin da kana ji kana kallo zaka iya tasarrufi da shi, amma sai ka haƙura da yin tasarrufi da shi saboda tsoron Allah. Ina fata an gane da kyau. Wa huwa sabru ala ta'atillah, shine yin haƙuri akan bin Allah. In ba haka ba, yanzu tunda abincinka ne, kuɗinka ne, ka so ka tara, wa zai sa maka doka? Ina fata an gane da kyau. لأنه في الانقياد في لأن لا في الانقياد لله بالصيام، ta hanyar jawuwa zuwa ga Allah ta hanyar azumi, wa sabru ala maharimillahi, da kuma haƙuri akan saba ma Allah, fil kaffi anil mufattirat, ta yadda zaka kame daga abubuwan ci. Duk abin da yake na ci ne, sai ka haƙuri don cin shi saba ma Allah ne a wannan lokacin, tunda Allah ya hana ka. Wa sabru ala aqdarillahi mu'lima, da kuma yin haƙuri akan kaddarorin Allah masu raɗaɗi. Da yin haƙuri, azumi zai koya maka haƙuri akan me? Kaddarori na Allah masu raɗaɗi. Fi tahammulil ju'i, wajen ɗaukan yunwa, wal abashi, da kishirwa, fa yahsulu lahu ajru sabirin, sai Allah madaukakin sarki kuma baka ladan masu haƙuri. Kaga ga ladan azumi kuma, to ga kuma ladan masu haƙuri. Inna wa yuwaffa sabiruna kuma ajrahum bighairi hisab. Su kuma masu haƙuri ana ba su ladan su ba lissafa, ba a ƙirga, kan fatawa ake ana danna musu kawai. Allah ka sa mu cikin su. Rabi'an, na huɗu, annahu tamrin ala dab'in nas. Lalle shi azumi wani jarabawa ne da ake wa dan adam dan ɗaure zuciyarsa, wasaitarata alaiha, ko ma sami iko ya gane cewa ya fi ƙarfin zuciyarsa, domin ya tilasta zuciyarsa ta ba Allah. Ina fata an gane da kyau. Fasaimu, shi azumi, mimman istathnahu Allah azza wa jalla, mimma istathnahu Allah wa rahimuhu wa waffaqahu Allah lima yuhibbu wa yarda, fa kaffa an mutaba'ati an-nafs. Shi azumi daga cikin abin da yake da Allah madaukakin sarki ke togace bawa da rahamarsa, ya bashi dacewa da samun abin da Allah yake so kuma da bin abin da Allah ya yarda da shi, ta hanyar kamewa an mutaba'atin nas, daga biye ma zuciya, wal hawa, da bin ainihin son zuciya din, fil mulazati wal ma'lufat, cikin abin da mutum zai ce ji daɗi ko kuma yin abin da mutum ya saba da shi. Ka saba kana ci abinci kullum, a ce to banda wannan watan. Ka saba kana jin daɗin iyalinka, a ce to banda wannan watan da rana. An gane ko? Li yatamakkana min qiyadati nafsihi lima fihi sa'adatuhu fi dunya wal akhirah, domin ya zama wato ya samu dama wajen ya jagoranci kansa, ya zama shine jagoran zuciyarsa, lima fihi sa'adatuhu, ta kai shi cikin abin da a cikinsa dacewarsa take, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Ma'ana ya samu daman da zai jagoranci zuciyarsa zuwa ga abin da zai samu dacewan Allah a duniya da kuma lahira. Kamisan, na biyar, annahu yatarattabu alaihi fawaidu sihaya Sahiyatun fil badani, sahiya ne ba sahiya ba ne, sahiyatun fil badani. Wato khamisan, na biyar, annahu tarattabu alaihi fawaid, akwai wadansu fa'idojin ma da suke biyo baya, suke jeruwa akan bawa, kamar wacce? Sahiyatun fil badani, yana samun lafiya a gangan jikinsa. Azumi na sa lafiya. Uwar hanji da za ka yi ta loda mata abinci da kake gani, saboda lokacin da ka ci abinci yanzu, to ita uwar hanji tana aiki wajen niƙa abincin nan, mai amfani ya bi jiki, wanda ba da amfani ya tura shi tumbi. Ina fata an gane da kyau. To da ka zo ka sake cin wani abinci sabo, za ta aje wancan a gefe ne ba, sai ta kama nika wannan sabon kuma. Dan ba a gama nika wancan da ka ci ba, to ka zo ka danna wani. To ɗabi'a kuma nata na aikin da Allah ya ba ta ita, in sun tsoho ne za ta aje shi ta kama nika mai sabo. To shi yasa duk mutumin da yake ɗaura abinci akan abinci dandanan, za ka samu cikin sai da yawan kumbura. Na ba ta gani, saboda an ba a riga an gama nika wani ba ya bi jiki, kai kuma ka sake ne, ka sake danna wani, sai a ƙyale wancan, sai a kama nika wannan sabon da ya zo. Na ba ta gane da kyau. Ba ta gama wannan ba, ka sake danna wani. To shi azumi ya zai zama idan ka ci abinci da asuba, ba za ka sake ci ba sai rana ta faɗa. To kaga an niƙe wannan abincin gaba ɗaya ya bi jiki. Ina fata an gane da kyau. Uwar hanji ta huta, hanta ya huta, saifa ta huta, komai ya huta. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya zama duk wani abin da zai iya cutar da kai a cikin ciki babu shi. Sai ka samu, sai ka ji ƙarfi a cikin jikinka, sai ka ji cikinka kuma ya daina kumbura, ya daina rikicewa. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda uwar hanjin tana hutawa. Saboda haka azumi yana ƙara lafiya a cikin jiki. Aw zalika fi irahati jihaz al-hadmi bi taqlil at-ta'am wa sharab. Hakan zai faru ne ta hanyar hutar da wato ainihin uwar hanji, ta hanyar karanta mata abinci da abin sha. Fa yadfa'u Allahu bi zalika amradan kasira. Da wannan irin tazara da ake samu, uwar hanji take samu, sai Allah madaukakin sarki ya tunkuɗe maka cututtuka masu yawa. An gane da kyau? Dan ita cutar ma abin da zai sa ta yi ƙarfi ba shi. An gane? Shine yawan mai yawan cin abinci, to babu shi. Saboda haka da wannan azumi sai Allah tunkuɗe maka cututtuka masu yawa. Kasiratan ala sa'imi, tunkuɗe cututtuka masu yawa ga mai gabar mai azumin nan. Wa kam min maridin shafahu Allahu bi siyami. Kai wai mutum nawa ne marasa lafiya wanda ta hanyar azumi Allah ba su lafiya? Wallahi tallahi Allah kadai sai iyakansu. Shi ma'ana wa kam min maridin shafahu Allahu bi siyam, nawa ne mutanen da ba su da lafiya amma albarkacin azumi Ubangiji ya ba su lafiya. Qadiman, wato wa qadiman qala al-atibba, ai tuntuni ma, tun da dadewa malaman likitoci, malaman lafiya su ne atibba, suka ce sumu tasihu, ku yi azumin kuna son ku samu lafiya. Duk wanda ya ji ko nauyin jiki ya dame ka, ka ji kana tashi da kyar, kama azumi kawai.
Ana yanzu kaga duk nan wajen ya mutum ya cikakken wata ɗaya wani bai rashin lafiya.
Eh, gaskiya ne.
A kuma ga sai a gama azumi lafiya lafiya. A nan wajen wani bai rashin lafiya da shi azumi.
Gaskiya ne wallahi.
Jiwon nan wajen wallahi da gaske.
Haka ne. Yace kaga da yawa ana samu, zaka samu cikin mu nan wurin da ya ai wata guda a ce wani bai je asibiti ko bai sha magani ba.
Wani dai sai ya idan yana azumi sai a ce.
Amma Amma kuma sai ga an kama azumi har a gama azumin, wani ma a cikin mu bai ciwon da zai aje azumin ba. A gani, saboda azumin na ƙara ne, azumi na ƙara lafiya ne. Haka malaman likitanci, malaman lafiya suka ce sumu tasihu, ku yi azumi ku samu lafiya. Aqsamu siyami wa anwa'uhu, karkasuwan azumi da nau'o'insa. As-sawmu qismani, azumi ya kasu kashi biyu. Sawmu fardin, akwai azumi na farilla, wa sawmu nafilin, akwai azumin nafila. Fa sawmul fardi salasatu anwa'in, shi kuma azumin farilla kala uku ne. Kala nawa ne? Kala uku ne azumin farilla. Wa hiya suwi sawmul kaffara, akwai azumin kaffara. Liman irtakaba ma yujibul kaffara, ga wanda ya kuskura ya je ya aikata abin da zai haifa masa da kaffara. Duk mutumin da ya je ya aikata abin da zai wajabta masa kaffara, to yanzu yin azumi a wurin sa ne ya zama dole. Ana kuna tare da ni ko? Wa sawmun nazar, sai azumin alwashi, azumin bakance.
Liman nazara an yasuma lillah, ga wanda yayi alwashin zai yi azumi don Allah. Misali, shi bakance makaruhi ne, amma idan mutum yayi sai ya cika. Alƙawari ne kake wa Allah kai da shi. Misali, a ce ga wani yaron ka bai da lafiya, sai kai ta magani, kai ta magani, yaron ya warkewa. Sai ka ce ai sai ya baka labarin akwai wani likita ko akwai wani mai magani, a ka je ka jaraba, saboda wani ma ya zo ya mai kaza mai kaza, Allah ba shi lafiya. Sai ka ce to ai ko in dai har da Allah zai taimake ni wane ya warke, sai na yi wa Allah, sai na yi sati guda ina azumi, sai na wa Allah azumi bakwai saboda muna da farin ciki. To kawai sai Allah ya jaraba ka, sai ba yaron lafiya. Kaga daga yaron ya warke, to wannan azumin shi ma dole sai kai, Allah na bin ka bar shi. Ko mutuwa kai, sai magadanka sun biya. Ina ba ta an gane. Kuma ka aikata makaruhi. Wa sawm ramadana, sai azumin watan Ramadan, alladhi yajibu inda hululi shahri Ramadan, wanda shi yana wajaba ne a tsakankanin kwanakin watan Ramadan, a kwanakin watan Ramadan ne yake zama wajibi. Wa amma sawmun nafli, amma shi kuma azumin nafila, fa 11 nau'an, nau'i 11 ne. In dai azumi ne na nafila, yanzu mun ji na farilla ko, sawmul kaffara, sawmun nazar, sawmul Ramadan ko, to sai kuma sawmul nafli ko sawmul tadawwi. Wa hiya sune awwalan, na farko, sawmu yawmin wa iftaru yawmin, azumin yau gobe ka huta, ka rayu a haka. Wani rabu ka ci yau, gobe ka huta, ka yi azumi yau, gobe ka huta, ka rayu a haka. Ne nau'i na farko kenan. A'a, ba ka aka ce ba. Sawmu yawmin wa iftaru yawmin, aw iftaru yawmin. Thaniyan, nau'i na biyu, sawmu yawmin wa iftaru yawmaini, a azumin kwana ɗaya a huta kwana biyu. Kaga wannan ya fi dama dama. Ka yi azumi yau, ka huta kwana biyu, ka rayu a haka, ka rayu a haka. Salisan, na uku, saumu yawmai al-ithnain wal khamis fi kulli usbu', azumin Litinin da Alhamis a kowane sati, azumin Litinin da Alhamis a kowane sati. Kuma wannan mafi yawan za mu iya, mafi yawan za mu iya, na fata an gane da kyau. Saboda haka a daure a rinka yi, kun ji ko? Sai rabi'an ku, na huɗu, saumu ayyamil bid, azumtan kwanakin haske. Kwanakin ne haske, ma'ana kwanakin da wata ya fi haske, kwanakin da wata ya fi haske. Wahiya su ne a thalitha ashara, yinin 13, ila al-khamis ashara, zuwa 15, 13, 14, 15 duk wata. An gane da kyau?
Gobe kenan.
13, 14, 15 duk wata da za ka riƙa wani azumin guda uku a jere, 13, 14, 15, sai wani wata. Wannan ma'ana da sauƙi ko? Kai ƙoƙari kai don Allah. Kuma khamisan, na biyar, sawmu yawmi Arfa li ghairi alhaj, sai azumin ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba, azumin ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba. Wa huwa tasi min Zulhijja, shine azumin 9 ga watan Zulhijja, azumin 9 ga watan Zulhijja, ranar 9 ga watan Zulhijja ga wanda ba Alhaji ba. Sadisan, nau'i na shida, saumu tis'at ayyam min Zulhijja, azumin kwanaki 9 na watan Zulhijja. Tunda aka ce yau, in aka ce yau 1 ga watan Zulhijja ku tashi da azumi, ba za ka aje ba kuma sai ranar 10 ga wata. Kai azumin kwana 9 a jere a watan Zulhijja duk shekara, ka rayu a haka. Sabi'an, na bakwai, sawmu yawmil Ashura, sai azumin ranar Ashura. Wa huwa al-yawmul ashir min shahr al-Muharram, shine azumin 10 ga watan al-Muharram, azumin 10 ga watan al-Muharram. Samin, na takwas, sawmu yawmit Tasu'a, sai azumin ranar Tasu'a. Huwa al-yawm at-tasi min shahr al-Muharram, shine azumin 9 ga watan al-Muharram. Ma'ana Kai azumin yau Tasu'a, gobe Ashura kenan. Saboda manzo sallama ya azumci Ashura kuma ya umarni da azumtarsa, kuma ma har yake cewa la in baqitu ila al-qabil la asumanna tasi, kai in ma Allah ya kai ni shekara mai zuwa to zan azumci 9 ga wata, ma'ana zan hada 9, 10. To sai Allah bai kai shi kuma shekara mai zuwan ba. Da wannan suka ce kenan azumin 9 shi ma rauni kenan ya zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga waɗanda suke da hali. Tasi an na 10, saumu shaharullahi Muharram. Tasi aku na tara, saumu shaharullahi Muharram, azumin watan Allah al-Muharram. Al-Muharram ana son yawan azumi a cikinsa, don manzo Allah ya kira shi suna watan Allah, haka Allah ya kira, haka manzo Allah ya kira shi shaharullahi al-Muharram. Duk watanni na Allah ne, amma su wannan manzo Allah ya keɓance da cewa shi watan sunan shi shaharullahi al-Muharram. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ashiran na 10, saumu aksaril ayyami fi shahri Sha'ban, azumtan mafi yawan kwanakin watan Sha'ban. Mafi yawan kwanakin watan Sha'ban mutum ya azumce su. In gane ko? Wannan watan da muke ciki kenan. To ana buƙatar mafi yawan kwanakin, ba duka ba, mutum ya azumce su, domin manzo Allah sallama ba watan da yafi yawaita azumi kamar wannan watan na Sha'ban. Mu da ana cewa watan azumin tsofaffi watan da ya wuce ne, wannan ko sai a ce watan sallan su. An gane? Sai aka ga an samu badali. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan watan yake yawaita azumi, watan da ya wuce ba. Wannan watan kuma na daga cikin hikimar da ke cikin haka shine kafin Ramadan ka saba da azumin, saboda haka ba za ka rinka shan wuya ba kamar wanda shi ya daɗe bai azumin ba sai a Ramadan. Allah ya sa mu dace. Hadi ashara, na 11, saumu 60 min shahri Shawwal, azumtan kwanaki 6 na watan Shawwal. Ma'ana bayan kammala azumin watan Ramadan, sai kuma bayan sallah sai ka zo kai azumin kwana 6 na watan Shawwal. An gane da kyau ko? Manzo Allah sallama yana cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bibi kwana 6 bayan Ramadan din, ya azumin kwana 6, za a rubuta mishi a fayil din shi kana ka siyami dahar, kaman yayi azumin rayuwa ne gaba ɗaya. In ka zama haka duk shekara kake, to a fayil ɗinka kaman shekara duk azumi kace, haka Allah ya rubuta a fayil ɗinka. Saboda ƙa'idar Allah, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da hasana ƙwaya ɗaya, za a ninka mishi ita 10. To sai ka duba a gani, kayi azumin 10n farko, kowane ɗaya 10, 10 10 sau 10, 100 ko? Sai ka zo kai azumin 10 na biyu, 10 na marmari kuke cewa ko 10 na wuya ji haushi. To sai kai wannan 10 na tsakiyar, ita ma sai kai lissafi, kowane ɗaya kana da 10, 10 10 sau 20, nawa kenan? 200. Sai ka zo ka ƙara yin azumin kwana 10, an gane da kyau, na ƙarshe, 10n ƙarshe kenan. Ka yi azumin kwana nawa kenan? 30. To 10 10 sau 30, 300. Sau dama a shekara muna da kwana nawa? 360. In ka ga saura kwana a wata shekara. An gane da kyau? To sai ka zo kai azumin kwana 6. Idan ka zo kai azumin kwana 6 na watan Shawwal, to sai ka lissafi su ma nan kowane ɗaya kana da 10, 10 10 sau 6 nawa kenan? 60. Ga 300 ga 60, kwanakin shekara sun ƙare ko ba su ƙare ba? To haka za a rubuta ma a fayil ɗinka kamar kawai baka taɓa shan azumi, baka taɓa azumi, kullum azumi kake a fayil ɗinka. An gane da kyau?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan kamar ya yi wannan bayani, kuma sai na ji wani malami ya ɗan yi mana wani bayani. Idan mutum ya mutu da an zo awon sallar shi aka samu kuskuren magana ya ce.
A cikin abin da Annabi sallallahu ke cewa farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi min amalihi as-sala, na aikin sa sallah ne. Ce kawai fa in salahat, idan sallar nan ta gyaru, faqad aflaha wa anja, ya tsira, ya ci nasara. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, in sallah ta ɓaci ko mutum ya taɓa yayi asara. Ina fata an gane da kyau. To amma akwai lokacin da idan aka duba farillanka aka ga akwai naqasu, to za a dubo nafila ne kuma. Allah zai ce ku duba na bawa na ko yana da nafilfili. Idan aka duba aka kana da nafilfili masu yawa, sai a ɗauko nafilfilin sai a cike wannan gurbin naka na farilla.
Shi yasa ake so mutum ya rinka yawan nafilfili. Shi yasa duk wata ibada ta wajibi sai da Allah madaukakin sarki ya kawo irin ta nafila, saboda idan farillanka bata cika ba, a ɗauko nafilan a cika maka. To idan mutumin da baya yin nafila, to in farillan shi samu matsala, shi ke
Eh, a cika.
A cika. In gane da kyau? Saboda yanzu misali, shi yasa ga da aka shar'anta azumin farilla, sai aka sunanta ne na nafila, saboda in ka samu matsala a farillan ka, to nafila, ɗauko nafila ai ne akwai barin. Da aka shar'anta sallah na farilla guda biyar, sai aka sunnanta sallolin nafila kuma da yawa.
Bai kala.
A gane da kyau? Saboda idan sallanka ta samu matsala na farilla.